Mahaihinmu shine rayuwarmu yanzu, ba mu ma san yanzu yadda nan gabanmu za ta kasance muna ba. Muna ɗauka tai mu mashi lalura, mu kai shi ya yi bayan gida, mu ɗauko shi mu dawo da shi, mu ɗauko mishi duk abin da yaka buƙata. Mu dai ne muka kulawa da shi.
Kenan bai iya tafiya?
Eh, bai iya tashi.
Tun yaushe bai iya tashi?
Ya kai shekara 5 yanzu cikin wagga lalura.
Kun samu kai shi asibiti?
Eh, an kai shi, an ka dawo gida da shi.
Me yasa an ka dawo gida da shi ya?
Ba hali.
Yau in baka da abu ba kowa hake ba. To shine ya ci ne waɗannan waɗanga yara su ɗaya ne a wuƙa su an nama suka taimaka ubansu dare da rana. In yi bayan gari su zuban man su ɗaga ni sama su fitar da ni waje. Kullum haka suke, kullum su taimaka mani, su ne a wuƙa su an nama. Yanzu an wayi gari gidan ga gaba ɗaya kusa lalace man gaba ɗaya. Ba ni da abun yi gidan ga sai Allah, sai ma'aikin Allah, sai 'yan matan ga da Allah ba ni.
Ina 'ya'yan kamanya suke mu?
Wadda nake da babba ga tana, ga babbar ɗiyana sai ba.
A masu kallon mu, hakika labarin waɗannan, ko in ce labarin wannan ba Allah, labari mai matuƙar ban tausayi wanda ya kamata ce al'umma a shigo domin a taimake shi. Wannan bawan Allah da yanzu haka shekaru ne 50 a duniya, wanda ya kamu da rashin lafiya ne kimanin shekara 5, yanzu ya shiga cikin ta shidda, wanda kullum nan yake zaune a bai iya attaka kai ne komi. Yanzu a nan da yake zaune bai iya gusa wani wuri, dole sai an matsa da shiya. Waɗannan yara guda biyu mata su ne 'ya'yansa manya guda biyu. Wannan ta farko shekarunta 20, kuma ita ce babbat. Gaba ɗaya rayuwarsu kusan ta taɓarɓare, su kansu yaran kullum suna a kai ne, domin su ne ci ne, su ne sha ne, su ne sutura ta, kuma su ne ɗauka ta su kai shi banɗaki ko kuma in yayi su wanki mai. Haka zalika idan lokacin da ya kamata a ce kila ta cikin wannan ɗaki yayi, su ne ɗauka ta su hitar da shi a waje, kasancewar su ne manyan 'ya'yan shi. Al'umma sun ga halin da yake ciki ne, kasancewar har asibiti an kai shi, an ce za a rinka mai gashin ƙafa domin gwiwa ta ce ta samu matsala, za a rinka mai gashi, amma babu hali. Wanda haka ne ya samu an ka kira mu mai wannan bidiyo mu nuna muku ku al'umma. Mun sani cewa kashi 99 na al'ummar da muke nuna muku suna cikin wani yanayi. Idan mun nuna muku kan taimake su da naira 50, naira 100, naira 200 da kuka turowa, akan tattara a taimaki mutum na lalura mai girma da ke ci mai tuwo a ƙwarya. To wannan bawan Allah yana ɗaya daga cikin waɗannan mutanen waɗanda suke cikin matuƙar neman agajin mu al'umma. Ko da naira guda a gare ka, za ka iya taimaka ma wannan bawan Allah. Haka zalika mai damar ɗauka ta kai tsaye kai shi asibiti ya samu lafiya, shi ma ƙofa ta abu da take. Mai halin taimaka ma wannan bawan Allah kai tsaye zai iya zuwa a wannan unguwa da ake ce ma 'yan mangwarora, bayan garejin gadon Melena, a nan cikin garin Gusau a jihar Zamfara, ko kuma ya kira wannan lambar waya domin ƙarin bayani: 08069807496, ko kuma lambar wayar shugaban ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta ƙasar reshen jihar Zamfara da ke gaba a cikin wannan bidiyo. Haka zalika mai koda naira guda ne domin taimakon waɗannan iyalai zai iya turowa a wannan asusun ajiya namu na banki mai suna Mai Biredi Media Council, bankin Taj Bank, mai lambobi kamar haka: 0007044330. Bankin Taj Bank ne, Mai Biredi Media Council. Allah shi ba mu ikon taimaka ma waɗannan iyalai. Ko ba komi wannan mahaifi nasu zai tashi ci gaba da rayuwa ta kamar kowa, su kuma waɗannan 'ya'ya nashi su ya aure domin ganin cewa su ma a sun tsaye da ƙahonsu. Allah ya ba mu ikon taimaka musu. Ga cikakken zanta da mun kai tare da shi da kuma ɗaya daga cikin babbar 'yar tashi akan halin da suke ciki na tagayyara saboda halin da mahaifinsu yake ciki. Allah shi ba mu ikon taimaka musu. Sha suna.
Ga ta kira.
Wa?
Masu magani.
Hello?
Eh, wa alaikum salam. Ce ya.
Ban tare ki ba ko.
To nawa maganin? 18,300. To ki turo, yawa, to ki turo min account number ɗita sai in tura kai tsaye.
Ke ta mai kemis ba?
Ta mai kemis in sai ki ko? 18,300 ko? Me a cikakken sunanki?
Nusaiba.
Shekarunki nawa?
20.
Wannan bawan Allah da ke tsakiyar ku, ya kuke da shi ya?
Mahaihanmu ne.
An ce bai da lahiya kusan shekara 5 cikin ta shidda. Ya kuka ɗaukar ɗawainiya, ya kun ka ɗaukar ɗawainiya ta yi?
Muna ɗauka tai mu mashi lalura, mu kai shi ya yi bayan gida, mu ɗauko shi mu dawo da shi, mu ɗauko mishi duk abin da yaka buƙata, mu dai ne muka kulawa da shi.
Kenan bai iya tahiya?
Eh, bai iya tashi.
Tun yaushe bai iya tashi?
Ya kai shekara 5 yanzu cikin wagga lalura.
Kun samu kai shi asibiti?
Eh, an kai shi, an ka dawo gida da shi.
Me yasa an ka dawo gida da shi ya?
Ba.
Ba halin ci gaba da jinya ta asibiti.
Eh.
A ina 'yan uwanku suke?
Ba su kusa.
Ba su da hali.
Ba su da hali.
Ina 'yan uwanki suke? 'Yan uwanku suke?
Ba su da hali.
Ya kuka ji a matsayinku na 'ya'ya mata a ce ku ka ɗauka tai ku kai shi ko ina zai tafi?
Muna jin ba daɗi.
Ya kuka samu abincin da kun ci?
Maƙota ana kawo, ana taimako mai da shi, ana bashi.
Da ya kuka samu abincin da kuka ci?
Da muna sana'a da ita ne muka ci, cikinta muka ci. Kuma yanzu abu sana'ar ta karye, ba a sana'a. Maƙota ne in sun ci su zubo su aiko mai da shi.
Sunana Amadu nake.
Shekarunka nawa?
Shekara ta 50 daidai.
Ga ka zaune a wannan wuri.
Wallahi.
Tun yaushe kake zaune wannan wuri?
Shekara ta tun shekara ta 5 nake da ne gidan ga kwance. Ba ni iya takar da komi.
Tun yaushe, ko in ce tun bayan da kake zaune a nan wurin, wani yunƙuri kai, ko in ce me ya zaune da kai nan?
To shi dai abin da ya zana da ni dai na, ni dai wurin aiki abun ga ya same ni. Ina tsaka aiki abun ga ya same ni. Gaskiya yau in baka da abu ba kowa hake ba. To shine ya ci ni waɗannan waɗanga yara su ɗaya ne a wuƙa su an nama suka taimaka ubansu dare da rana. In yi bayan gari su zuban man, su ɗaga ni sama, su hitar da ni waje. Kullum haka suke, kullum su taimaka mani, su ne a wuƙa su an nama. Yanzu an wayi gari gidan ga gaba ɗaya kusa lalace man gaba ɗaya. Ba ni da abun yi gidan ga sai Allah, sai ma'aikin Allah, sai 'yan matan ga da Allah ba ni.
Ina 'ya'yan kamanya suke mu?
Wadda nake da babba ga tana, ga babba ba.
Yanzu ya kaka ɗawainiya a nan?
Ɗawainiyar da nake daga yaran ga sai yaran ga yaran su ɗaya su ka kawai su dawo su man abu kaza su taimaka man su awuka su an nama 'yan matan ga da Allah ba ni. Yanzu 'yan sana'a da suka yanzu har sun kai sana'a ba su sana'a ba su da abin yi, ga ubansu kwance bai da harkar yi shekara 5 kwance, ga tashar da ya shiga daidai. Da ita ga babba ita ce ka kaiwa ta dawo da ita da ƙanuwa ta ga tana su ne ka wuƙa su an nama gare ni. Tunda ko ɗawainiyar da an kai su sun kai ɗawainiyar asibitin nan da wuya da daɗi.
Da kun ka je asibiti me an ka ce za a?
Sun ka ce a kai ni wurin asibiti, an kai ni asibiti, a kai ni da yake su ce su faɗin gaskiya sun ka auna ni sun ka ce to ba su da ba su abu, amma a kai ni wurin gashi. Insha Allah za a nasara tun da gwiwa ga ta samu gwiwa ga sun ka duba sun ka ce gwiwa ga ta riga akwai wani abu cikin gwiwa ga, amma in Allah da in dai an ka je asibiti ana gashi na insha Allah za a samu nasara in Allah da, saboda gwiwa ga ta riga ta wagga gwiwa ta abun ga.
To me yasa ba a yi gashin ba?
To ba mu da abun yi.
To wani kira za ka yi domin ne ganga bidiyo ya shigo ya taimake ka domin kai ka asibiti a magashin?
To ni ina neman taimako fi sabilillah, a taimaka min don Allah kawai. Gane da ƙaramin yaro gana makarantar shi mata ma lalace saboda ba a malamai suna kora ta. Shekaran da sai da ne kuka saboda ban da abun in kai yaron ga makaranta kai ya lalace ma. Ga nan ƙaramin yaro ne.
To Allah ya samu dace.
Sunana Kwamar Salisu Umar, wanda mutanen Zamfara suka yi sani da suna Ɗan Sulaiman Stajan yau, kuma ni ne shugaban ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta ƙasa reshen jihar Zamfara, kuma ƙungiya mai zaman kanta a jihar Zamfara. Na farko, waɗannan bayan Allah wanda suke zaune a gadon Malam Abashe a garejin Mailena, mutane ne wanda suke cikin wani kunci na rayuwa, wanda yake waɗannan 'yan mata guda biyu da ake gani, wannan mahaifi shine mahaifinsu wanda ya shekara 5 da watanni bai da lafiya kuma bai iya zuwa ko ƙofa gida. Su kuma ga su 'yan mata tun suna 'yan sana'ar da suke yi sun zan sana'ar babu, ga su zaune. Wanda duk bai da shi mai bashi bai da shi, shawara ta da ɓarawo kusan guda ce. Wannan yara mamarsu ta kurunce, suna ɗan ƙaramin ƙane, ɗan yaro ɗan ƙarami wanda yake shi kai ne bai ma san abin da ya kai ba. Kaga wannan mutanen da ke buƙatar taimako, wanda ke buƙatar gudunmawa na gaggawa ko don kauce ma yaran mata faɗawa cikin matsala. Wanda yake na farko dai shi da azzaune kaga ba zai iya tare su ba ko ya kare su. Mahaifiyarsu ta kurunce, ba abun ta ka yi, agajin su kawai ake nema sai agajin Allah subhanahu wataala. So muna kira ga mutanen jihar Zamfara da mutanen ƙasashe daban-daban da mutanen Najeriya, kamar yadda suka saba ba mutanen jihar Zamfara gudunmuwa, wayannan yara na buƙatar gudunmuwa na gaggawa don kada su fada cikin wata halaka na nemo ko kuma ceto mahaifinsu daga halin da yake ciki na kai shi asibiti, saboda sai su kwana biyu ba su samu abin da sun kace ba, sai makwabta sun ga Allah sun taimaka musu. Kaga yara ne mata suna iya hita nema, idan sun ka ta nema wannan zamani gurɓataccen zamani, ta ya za su nema? Ko da sana'a suka yi ƙofa gida dole ta kama matsala ce, balle ma ba sana'a kai bai ta nema, ina za su je su nemo? Yau da maza ne da sauƙi za su dan iya nemo su kawo cikin gidan, to mata ne. Bisa ga haka muna godiya ga mutanen ƙasashe daban-daban da mutanen jihar Zamfara yadda suke ba mutanen jihar Zamfara agaji da muke ɗora da a cikin lalurori na rayuwa, wanda yake dolan dolan dole ce. Duk mutumin da kaga ya to ya hau midiya gaba ɗaya, ya hau YouTube, an ɗora shi yana neman gudunmawa ga mutanen ƙasa, ka san dolan ta kai dole, abun ya kai makura, ya kai bango. Bisa ga haka muna neman gudunmawa ma wannan mutane a ba su agaji na gaggawa. Kuma dukkan masu neman mu suna tuntuɓar mu ofis ɗinmu da ke Kambar Plaza kusa da gidan gwamnatin jihar Zamfara, a gaban Jari Bola tsoho dole inda ake sai da babura, ko kuma ta namba wayar mu 08132494755. Allah ya saka muku da alheri, Allah ya samu gama lafiya, kuma ya saka muna da gidan aljanna, da mu da masu yi da masu ba da shawarori da masu ba da gudunmuwa da masu addu'o'i, dukkan mu jazakallah hairan. Allah ya saka muna da gidan aljanna kuma ya ba mu abin da mun kai mutane ya mai ga kawunan mu. Assalamu alaikum.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.